ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. إن ربي لطيف لما يشاء. إنه هو العليم الحكيم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau muna ranar Alhamis, daren Juma'a, watan Ramadan yana da kwana 13, 1446 Hijiriya, kuma yau muna 13 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, a cikin karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan majalisi na unguwar Rogo da ke cikin ƙwaryar birnin Sokoto, arewa maso yammacin Najeriya. Wanda Allah cikin ikonsa ya sa a jiya mun kai ƙarshen aya ta 99 ko? Wanda yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi ci gaba da sharhi da bayanin ma'anonin aya ta 100. To amma za mu sake ɗaukowa daga ta 99, falan ma dakhalu ala Yusuf awa ilaihi abawaihi. Na'am.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce falan ma dakhalu ala Yusufa, lokacin da suka shigo wajen Annabi Yusuf bayan ya bada umarnin cewa a zo masa da mutan gida gaba ɗaya. Awa ilaihi abawaihi, sai ya tattaro iyayensa zuwa gare shi, wa qala dkhulu Misra insha Allah, ya ce musu ku shigo garin Misra da ikon da insha Allah, da izinin Allah, in Allah ya so, aminina, kuna waɗanda suke amintattu, babu wani abu da zai same ku. To sai suka shiga garin Misra suna masu jin daɗi da kuma samun aminci, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya musu alkawari, ya ce udkhulu Misra insha Allah. Imam Shaukani, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa zahirun nazm alqur'ani anna Yusufa qala lahum hadhihi almaqalata udkhulu Misra qabla dukhuli, kamar dai Annabi Yusuf ya gaya musu ne kafin su shigo garin. Wa qad qila fi tawjihi dhalika annahu talaqahum ila kharij Misra, an ce Annabi Yusuf ya tafi ya je tarbo su ne a wajen Misra, fa muntaziran lahum fi makanin aw khayma, sai kamar yadda dai ka sani cewa shugaba zai je tarar baki, sai a yi masa rumfa ya tsaya yana jiran su. Fadakhalu alaihi, lokacin da suka shigo, fa'awa ilaihi abawaihi, sai ya tattaro iyayen nasa ya haɗa su da su a inda shi ma yake tafiya, a madadin a ce motarsu daban, sai in yanzu ne sai sa su a motarsa. Falamma dakhalu Misra, da suka shiga garin Misra, wa dakhalu alaihi dukhulan akhar fil makan alladhi lahu bi Misra, bayan an je Misra an sauka kuma aka kawo masa su a inda yake, to rafa abawaihi alal arshi, anan ne sai ya ɗora iyayen nasa akan gadon sarauta. To wannan shine abin da shi abin nan ya faɗa, al-Imam Shaukani, Allah ya ji kansa da rahama.
Wa qala dkhulu Misra insha Allah, ku shigo Misra ba tare da kuna jin tsoron wani abu da zai cutar da ku ba, amini na kuna wa'anda aka amintar da ku gabar dukkanin abubuwan tsoro. Wa rafa'a abawaihi.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم.
Wa rafa'a abawaihi ala al'arshi, sai kuma ya ɗora iyayensa, mahaifinsa da mahaifiyarsa, ala al'arshi akan gadon sarauta. Ya ɗora su akai saboda jin daɗi da kuma farin cikin Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara haɗa su da shi, ya ƙara haɗa shi da su a bayan da ya ɗau dogon lokaci rabansa da su iyayen nasa. To wannan karan sai ya ɗora su akan wannan gadon nasa na sarauta. Wannan ita ce fassarar da malamai suka yi cewa ya sauka daga inda yake ya ɗora su. Wa kharru lahu sujjadan, su kuma ga baki ɗaya sai suka faɗi da baban nasa da mahaifiyarsa da ‘yan uwansa su 11 suka faɗi suka yi masa sujada tahiyyatan lahu wa ta'ziman, saboda girmama shi da kuma gaisuwa gare shi. To wannan Imam al-Qurtubi, Allah ya ji kansa rahama, a cikin Al-Jami' li Ahkam Qur'an yake cewa malaman tafsiri ne gaba ɗaya sun ijma'i akan cewa a wannan sujadar da aka faɗa a cikin Alƙur'ani ba sujada ce ta ibada ba, saboda ba wanda ake wa sujadar ibada sai Allah shi kaɗai. Al-Imam Ibn Kasir, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin tafsirinsa ya yi ƙarin haske yake cewa wa qad kana hadha sa'iran fi shara'i'i, irin wannan a yi wa mutum abu mai kama da sujada ya yaɗu a shari'arsu, ya yaɗu a shari'arsu. Idan sallamu alal kabiri yasjuduna lahu, idan za su yi wa babba, idan za su gaida babba, to su ne masa wani abu wanda za a iya kiransa da suna sujada, a kamar a lugha kenan za a iya kiransa da suna sujada, amma watakila a shari'a ita kuma sujada kun ga tana da nata daban. Wa kharru lahu sujjadan wa lam yazal hadha ja'izan min ladun Adam ila shari'ati Isa alaihi salam. Kuma irin wannan sujada dama halastacciya ce tun daga lokacin Annabi Adam, kamar yadda muka ji a Suratul Kahfi an sa mala'iku su yi wa Annabi Adam sujada kuma sun masa sujada ta gaisuwa har zuwa lokacin Annabi Isa alaihi salam. Fa hurrima hadha fi hadhihi milla, sai aka haramta yin sujada da sunan gaisuwa a wannan addini namu. Waj'ila sujudu mukhtassan bi janibin rabbi subhanahu wa ta'ala, sai zama sujada yanzu ta zama Allah kaɗai ake yi wa shi kaɗai. To wannan a magana da Ibn Kasir ya faɗa a nan yake cewa wa hadha madmunu qawli Qatadata wa ghairihi. In ka karanta abin da Qatada ya faɗa da wani Qatada zaka ga abin da yake nufi kenan. Wa kharru lahu sujjadan, wato sai suka faɗi suka yi masa sujada, ma'ana suka risina masa risinawa ta gaisuwa irin tasu wacce a lugha kuma za a iya ce mata sujada. A Ibn Ashur yake cewa ita sujada da wannan yaren tahiyyatal muluki wa adrabihim, gaisuwa ce ta manya sarakuna da kuma ire-irensu kamar manyan malamai, manyan gari, masu kuɗi da attajirai da sauransu. Walam yakun yawma idhin mamnu'an fi shara'i, a lokacin ba haram ba ne ba a iya yin irin wannan. Wa inna ma mana'u al-islam li ghairillah, amma daga baya addinin musulunci ya hana a yi irin wannan sujadar li ghairillah, ga wani Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da zan ƙara anan shine Gashi dai Allah ya ba mu labari cewa warafa abawaihi alal arshi, ya sauka daga kan kujerar da yake ta mulki ya ɗora mahaifansa, ba don ya naɗa su a mulki ba, sai don ya nuna cewa wannan shine mafi ƙororuwar abin da yake da shi, kuma waɗannan su ne mafi darajar waɗanda ya mallaka. Da haka ya sauka daga mafi tsadar abin da yake da shi ya ɗora mafi darajar waɗanda ya mallaka don nuna girmamawa. Ita kuma gaisuwa, Allah ya halicci gaba ɗaya halittu da wani tsari na nuna girmamawa da mutuntawa ga wani sashe nasu. Da haka shi yasa da yawa abin da yake hukunci a gaisuwa shine urfi. Al'adar mutane ita take hukunta gaisuwa. To amma shari'a ta shigo tsakiya, ta hana duk wata al'ada da za ta kai mutum zuwa ga canja manufar ibada daga wajen Allah zuwa wani Allah. Shi yasa a musulunce daga cikin ladubban gaisuwa, idan ka haɗu da mutum, wato idan ka haɗu da mutum akwai kalmomi na addini da aka yadda kai masa, shine sallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake cikin hadisin Abu Huraira wanda Muslim ya rawaito, yake cewa ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, kuma imaninku ba zai cika ba har sai kun so junanku. Ko in ba ku labarin abin da idan kun yi za ku so junanku, shine afshus salama bainakum, ku yaɗa gaisuwa tsakaninku, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ko kuma idan aka haɗu to na ƙasa shi ya kamata ya yi sallama ya gaisuwa ga sama, kamar yadda ya tabbata a cikin ingantaccen hadisi Annabi sama ake cewa yusallimu as-saghiru ala al-kabiri. Idan aka haɗu a lokaci guda to ƙarami shi zai gaishe da babba. Haka wannan Yusuf alaihi salam da iyayensa da ƴan uwansa sun haɗu, sai Annabi Yusuf ya gaida iyayen nasa, kuma gaisuwar ya gaishe su ta ɓangare biyu, a ta ɓangaren ɗaukar su da ɗora su akan karaga don ya nuna cewa ya mutunta su. Sannan a cikin ladabin gaisuwa, wal qalilu alal kathir, idan mutane biyu suka taho suka haɗu da mutum 10, to biyun ne za su gaishe da mutum 10. Wal maru alal qa'id, idan ko mutum ne ya zo wucewa ya tarar da wani a zaune, to kuma wancan dokar tana tashi, ko da shi ne babba shi zai gaishe da wanda izo itarar. Warrakibu alal mashi, sannan idan ka taho a haye ka zo ka tarar da wanda yake ƙasa, shi kuma kai na sama kai za ka yi wa na ƙasa gaisuwa. Idan kuma aka samu zahama ta sifofi, misali sai zama mahaifinka ne kai kuma kana ƙasa, shi kuma yana sama, to kaga arrakibu yusallimu ala almashi lakin as-saghira yusallimu ala al-kabir. To inda zahma ana kaddamar da haƙƙin uba, saboda uba yana da daraja da kima, sai ka gaishe da shi. Haka zalika in ka haɗu da malaminka ko ka haɗu da shugabanka, sai ka yi masa jinjina ka gaishe shi. Sannan al'umma suna da hanyoyin da suke bi wajen nuna kima da daraja da mutuntawa da kalmomi masu daɗi wajen gaisuwa da kuma waɗansu taharrukat. To me yiwa waɗannan taharrukat ɗin da su waɗancan suke a wancan lokacin shine aka fassara shi da sujada. Amma ajma'al muslimuna qatibatan akan cewa baya halatta a wannan shari'ar a yi wa wani sujada in ba Allah ba shi kaɗai. Kamar yadda muka faɗa a cikin hadisin Amr ibn al-As da ya zo yi wa manzo Allah sujada, manzo Allah ya ce tashi, da zan umarci wani ya wani sujada da na ce mace ta yi wa mijinta. Ba wanda ake wa sujada sai Allah madaukakin sarki shi kadai. Da wannan ne masu malamai suka fassara ayan nan ta cikin suratul jinni, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Al masajid su ne gabobin da ake yin sujada da su, na Allah ne kawai. Allah ya baka su ne dan ka yi masa amfani da su, kar ka yi amfani da su wajen girmama wani da shi. Ya halatta a yi ishara da hannu, kamar yadda nake gani a nan Sokoto, ina kici zaton dunkula hannu ake yi haka ko sai a yi jinjina. Yawo wato ban sani ba da hagu ake ko da dama, da dama ake ko ana ɗaga wannan ɗan yatsan ne babban ɗan, dole sai an fito da shi haka ko. To in ka bi tarihi zaka ga akwai dalilin da yasa ake yin haka, wanda a ciki kuma akwai girmamawa. Akwai al'ummar da kuma in kai musu hakan zagi ne, baƙin zagi.
Wani ya gaya min cewa ya taɓa haɗuwa da wani a Malaysia da ya masa haka, ya ce ai kakka kuskura mutum mai kima kai masa haka, saboda in kai masa haka kalma ce da wannan wani ta'abir na istifzazi da yake nuna wani abu wanda yake akwai batsama a cikin shi. To kaga Allah ɗaya gari banban, mu ga yadda muke, su kuma ga yadda suke yi, ba za su hana mu ba, ba za mu hana su nasu ba. To akwai kuma kamar misali larura ta aiki, su kamar jami'an tsaro, musamman military and paramilitary officers, su kuma suna da hanyar da suke bi wajen girmama mutum. Kamar ko 'yan agajin ma kaga ai naga sun ɗauka a wani kame, a yi wani abu da hannu, a yi wani abu da jiki, wanda hakan na nuna tahiyya, gaisuwa. To idan dai al'umma ta haɗu akan wannan, ya zama kuma a ciki babu alamar juya wani abu na Allah zuwa ga wani Allah, shikenan babu laifi. Wannan ba laifi ba ne ba, kuma ba za ta zama sujada ce ta shari'a ba. A wayansu kuma za ka ga idan suka zo faɗuwa suke yi, su yi wani abu mai kama da sujada. To duk abin da ya zama akwai shubuha a cikinsa zai zama ya ɗan yi kama da a ɗauki haƙƙin Allah a ba wani, to bai halatta a yi shi ba. Musafaha urfi ne kuma shari'a ta zo ta tabbatar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana mika hannu a gaisa da shi, kuma ya kwadaitar akan mika hannun. Manzo Allah sallallahu ya gaisa da Ja'far ibn Abi Talib, ya yi musafaha da shi a lokacin da ya dawo daga Habasha, kuma ya yi umarni da a dinga yin musafaha, ya yi kira zuwa ga musafahar, duk da cewa akwai rauni a cikin athar ɗin da hadisin da Ibn Adi ya fitar a cikin Al-Kamil fi Du'afa, tasafahu fatasafahu yudhhibul ghil, ku yi musafaha domin musafaha tana cire gaba. To amma waƙi'i yana nuna cewa musafaha tana ƙara tabbatar da soyayya da ƙauna. To amma ba wajibi ba ne musafaha, sai dai abu ne mai kyau. Akwai al'ummar da ba a yadda ƙarami ya musafaha da babba ba. Kamar mu ma Hausa, a asalin Hausa, malami in ya gawurta to ba a hannu da shi sai manyan malamai irinsa ko manya-manyan sarakuna ko manyan attajirai. Da haka da ya taho ma inda kake sai dai ya maka haka, dan nuna maka alamar ka ba dama ne, to ana lafiya sannunku, amma haka dai a'a. Haka zalika kuma sarakuna ma manya. Ni kamar da nake a Kano, na san lokacin marigayi mai martaba sarki Kano Alhaji Ado Bayero, a cikin malamai mutum ɗaya ne ke zuwa ke hannu da shi. Allah ya ji kan Malam Aminu Din, Allah ya gafarta masa. Ko malaman musu Malam Jafar in suka zo sai su koma daga nesa, in larura ta haɗa su a taro sai su mai jinjina irin yadda ake a Sokoto. Sai su kuma fada ɗauka, an gaishe ku 'yan izala. To kuma mun taɓa ganin abu al'ajabi da ya faru, wani shi kuma yana cikin malamai, to shi da ganin yadda Malam Aminu Din yake, to shi ba kuma sai wani abu ya haɗa shi da sarki ɗin. Allah ya gafarta wa sarki da rahama. To da ya tashi kawai sai ya nufo inda yake da hannunsa. Akwai wani bafade yana kusa da wajen, ana ce mai busu busu, shi ma ya rasu, Allah ya gafarta wa. Ai tun da iga malamin nan ya taso kawai ya fara zambarma, yana zanzana. Malamin yana ƙarasowa da ya kara babbar rigarsa ya kama hannun malamin, ji ya kamar kunkurinsa zai balle, dole sai da ya tsuguna, sai da ya kai shi ƙasa, saboda ba a musafaha da sarki. Idan ka gane haka sai ka hutar da kanka, sai ka bi wata hanyar da za ka bi wajen girma. Don in har ya zanto musafaha da shi din a gaban jama'a kaskantar da shi ne, to kai kuma baya cikin aikinka, ko da mai da'awa ne ka kaskantar da shi baya cikin aikinka. Shikenan sai ka nemi wata hanya ta hikima da ladabi, shikenan ka yi ka tsira. Kai dai abu ɗaya ne, kar a sa ka ka ɗau haƙƙin Allah ka ba mutum kowa ya shi. Amma girmamawa shari'a ta yarda ka girmama duk mai girma in ka tabbatar da cewa ba a yin hannu da shi a gaban talakawansa, to girmama shi, tunda yin hannun ba tilas ba ne, sai ka kewaye ka mutunta shi ka girmama shi. Amma gurfano da ake yi da kuma a kai kai ƙasa har a je a ɗago, wanda wasu al'umma suna yi, mu ma kuma akan yi a waɗansu masarautun da fada, wannan ya ci karo da manufa ta addini kuma haramun ne mutlaqan. La'alla waɗanda ake yi musu ba su sani ba, ba su san haramcin ba, ko ba su samu dama Ta samun cikakken karatu daga wajen masana tauhidi ba, da kuma haɗarin mutum ya bari a bauta masa, a masa abin bauta wanda yake kuma Allah kaɗai ake wa. Don haka ya zama wajibi waɗanda suke kusa da irin waɗannan su faɗakar da su, domin in ka lura za ga yawancin masarautunmu kewaye suke da waɗansu titles, waɗansu mukamai na sarauta waɗanda suke da alaƙa da addini, wanda ana shigar da su fada ne don a samu sauƙin shigar da manufa ta addini cikin fada. Kaji an ce wani shine salanken kaza, wani shine shattiman kaza, wani shine walin kaza. Za ga duk yawanci sarautu ne waɗanda suke na malamai, wanda ko da talaka bai iya isar da saƙo zuwa ga masarauta ba, su waɗannan la'alla suna da damar da za su iya keɓewa da shi sarki su gaya masa cewa akwai abu kaza da ake ya ci karo da tauhidi, ya zama wajibi kuma a gyara. Akan ga mutum don a girmama shi sai a tashi tsaye. To wannan malamai sun yi saɓani akan kuna zaune ku tashi saboda mutum ya zo. Magana ta farko kuma magana ce mai ƙarfi shine haramcin haka, ko da al'ada ta ce. Saboda manzala sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa man sarrahu, wanda ya ji yana faranta masa rai, yana jin daɗi idan ya zo ya ga mutane, ya tamassala rahu ar-rijalu qa'imin, ya ga mutane a tsaitsaye sun tashi saboda zuwansa, to fal yatabawwa maq'adahu minan nar, to tun wuri ma ya nemi inda zai zauna a wuta. Kuma manzala sallallahu alaihi wasallam baya yadda a miƙe masa a tashi, domin miƙewar kai tsaye yana ya tadafa ma at-tawadu. Amma wasu malaman sun istisna'i, sun ce akwai miƙewa ta al'ada da ɗabi'ar ɗan adam wanda bai ma san ya miƙe ba, ko kuma miƙewa ta ya tashi ya taro mutum saboda murna da farin ciki. Suka kafa hujja da cewa lokacin da za a yi a ƙadiyar Banu Quraiza, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je bayan Ahzab zai yi musu hukunci, to sai suka ce su sai dai a kira Sa'ad ibn Mu'adh al-Ansari, shine suka yadda da shi ya musu hukunci. Manzo Allah ya ce a je a ce su zo, ya zo. To da Sa'ad ibn Mu'adh ya zo, a lokacin an ji masa ciwo a yaƙin Khaibar, a yaƙin Khandaq. To sai ya taho akan jaki, aka ɗoro shi a jaki. To tunda shi Sayyidu al-Khazraj ne, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kusan isuwa sai ya ce qumu ila sayyidi, ku tashi ga shugaban ku nan. To wasu malamai suka ce abin da ake nufi da qumu, Balarabe yakan faɗa haka ba wai yana nufin ku tashi tashi tsaye ba, a abin da yake nufi shine ku lura ga shugaban ku nan ya zo. Kamar yadda Hassanu ibn Sabit yake faɗa a cikin waƙar da ya lokacin da za a tafi Fathu Makka, adimna khailana in lam tarawha tuthiru naqa matla'uha kuda'u yubarina al-asinnata mus'idatin ala aktafiha aslun dima'u. Yana ta faɗa. To sai yazo yake yi wa mutanen Makka zambo, tunda maza su ya bashi dama ya yi musu zamban, ya ce wa Jibrilu ma'ak, sai yake cewa wa qala Allahu qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa inna fa'al bala'u shahidtu bihi faqumu saddiquhu faqultum ma nasha ma nuhibbu wa ma nasha'u. Amma duk da cewa an yi ruwaya shahidtu bihi wa qaumi saddaquhu faqultum ma nasha'u ma nuhibbu wa ma nasha'u wa qala Allahu qad yassartu jundan humul ansaru urdatuha al-liqa'u ila akhirih. To qumu ila sayyidikum din sai aka ce ba wai tashi aka ce su ba, ta aka ce ku lura ga shugaban ku nan ya zo. To wasu kuma malaman suna ganin cewa mujarradin tashi na al'ada ba laifi ba ne. To amma idan mutum ana so a mutunta shi sai a tsuguna a risina fa, wannan haramun ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi Anas dan Malik yake cewa ya Rasulullah, mutum ne dan uwan mahaifinsa idawo daga bulaguro, a yanhani lahu, ya duka masa. Manzo Allah ce la, yace a wannan abu ne da taf'aluhu al-a'ajim, arna ne suke yi. A'ajim an ce a'ajim a yaren shari'a, saboda da a'ajim din su ne baƙaƙe wanda ba su yi imani ba, ko.
Kuma kowane yare yana da nasa. Mu Bahaushe in ya ce gwarawa, ba wai yana nufin mutanen Bagi ba, yana nufin kawai wanda ba musulmai ba a yaren da da can. An gane? Duk da cewa asalin abin da isa daga wasa da mutanen Bagi, shi yasa shi kuma akwai wasa da tsokana a tsakaninsu, kuma ya riga su karɓar musulunci, yana ganin bambancin al'ada da addini. To amma yawanci za ko karin magana da yake yi, ai ba da su wa'ancan yake ba, a yana magana ne da wa'anda su kwata-kwata ba su da addini ne. Shi yasa ko karin maganarsa in ka ji in ya ce gwari ko gwarawa, yana nufin wa'anda ba musulmai ba, ko da Hausawa ne kuwa. An ce gwari kin san Allah, ta ce ga gida ga gida, ita da take kusa da masallaci. Duk wani hauka in ya ɗauko sai ya ɗora waɗanda ba musulmai ba, zai ce wai an ce menene soyayya ga manjin, ya ce imana gwari ta auri ɗanta ba, ta ce ina ruwan gwari da miji. Haka dai za ka ji maganganu ga sunan iri daban-daban, amma ba ana nufin wata ƙabila mai zaman kanta ba, a mutanen da ba su musulunta ba. Yanzu ko ba Fulatani ya ce maka kaɗo, asali wanda ba Fulatani ba ko haɓe jam'in kaɗo, amma kuma ya ake cewa kafirai su kuma su ma dai haɓe ɗin, kaɗo kuma kafiri, ba ka ba ne? Babarbare in ya ce kirdi, yana nufin wanda ba babarbare ba, amma kuma kafiri ma kirdi, sai dai ce kirdi kura, babban to babba ke ya ƙara kura a gaba, amma dai duk ɗaya ne, duk san makal. To mu haka kusan su ma Laraba an suka ce a ajim, suna nufin waɗanda ba musulmai ba. Aka hana sa kayansu, aka hana irin gaisuwarsu, da ya zama an samu bambanci. To sai a kula da kyau. Wa kharru lahu sujjada, sai suka faɗi suka yi masa sujada ta gaisuwa. Qala, sai Annabi Yusuf yake cewa, hadha ta'wilu ru'yaya min qabl, wannan fassarar mafarkina ne da na taɓa yin sa kafin yanzu. Qad ja'alaha rabbi haqqan, lallai Ubangiji na ya sanya wannan mafarkin da na yi ya zama gaskiya, gashi abin duk da na gani ya zo ya faru. Warafa abawaihi alal arshi wa kharu lahu sujada. To dama mafarkin da yayi, ai yayi mafarki ne ya ga ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. To sai fassara al-kawkab, al-kawakib al-ahad ashar su ne yan uwansa, wash-shamsa ita ce mahaifiyarsa, wal qamara kuma shine mahaifinsa. Wannan ita ce fassarar da yayi, kuma gashi ta zama gaskiya, tunda dama annabi ne, mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Na'am.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
To a nan an zo ƙarshen tarihin abin da ya faru na Annabi Yusuf, wanda aka fara tun daga episode na farko zuwa episode na ƙarshe. Cewa Allah ya zo ya sake haɗa shi da ‘yan uwansa da kuma mahaifinsa, da kuma ‘yan uwa sun nemi gafara, an gafarta musu. Kuma yanzu ga baki ɗaya an yi redeploying ɗinsu. Wannan sha kira redeployment. A ɗauko mutum daga wani waje a sake canja masa waje. Kuma da can suna ƙauye, yanzu kuma an dawo da su birni. To kuma Annabi Yusuf ya ci gaba da rayuwa da su. Akwai maganganu da yawa da aka rawaito akan sai da Annabi Yusuf ya yi shekaru da su kusan shekara 23 bayan wannan abin ya faru. Amma dai babu wani dalili ƙarar da yake tabbatar da ko shekara nawa ne. Kuma suka zauna suka ci gaba da rayuwa mai daɗi da kuma gudanar da al'amura na mulki wanda shi Annabi Yusuf shi yake yi. Mahaifinsa kuma ya ci gaba da fuskantar girmamawa da mutuntawa a wannan daula ta Misira. Ya zama kuma babu wanda yake da faɗa a ji kamar Annabi Yusuf a wannan daula. ‘Yan uwansa kuma suka zama mutane nagari, aka ci gaba da rayuwa. To da Annabi Yusuf alaihi salam ya ji alamar mutuwa ta tinkaro masa. To
Mutane sun yi complain ba a gama fassara fa abu wai ɗin nan ba har zuwa ƙarshe.
Ba a gama fassarawa ba?
Eh.
To warafa abawaihi ala al'arshi wa kharru lahu sujjada, qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl.
Qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi id akhrajani min as-sijn. Yace haƙiƙa Ubangiji na ya kyautata mu. Wannan id za ta fassara kyautatawa. Daga ciki akhrajani min as-sijni, ya fito da ni daga kurkuku. Wa ja'a bikum min al-badawi, kuma ya zo min da ku daga ƙauye, yanzu kun zama 'yan binni. Min ba'di an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati, bayan shaytan ya iza wutar rikici tsakanina da 'yan uwana, ya sa sun ƙi ni, kuma ya sa sun so su kashe ni, sun kuma tsane ni. Inna rabbi latifun lima yasha, lalle Ubangiji mai tausasawa ne ga dukkan abin da ya ga dama. Innahu huwal alimul Hakim, lalle Ubangiji shine al'alimu masani. Dan haka ya san abin da ya dace da bayinsa, don haka shi yasa yake tsara musu abin da ya so don su cimma wannan abin da ya sani cewa maslaha ce a gare su. Alhakim kuma ƙwararre gwani wanda in ya tsara sai kaga abubuwan suna ta tafiya yadda ya kamata. To ana akwai iskali guda ɗaya. Iskalin shine waja'a bikum min albadawi, Allah ya zo min da ku min albadawi, daga ƙauye. Wannan ya nuna Annabi Yaqub alaihi salam da shi da ƴan uwan Annabi Yusuf duka a ƙauye suke, wanda kuma rayuwar ƙauye kowa ya sani ba irin rayuwar birni ba ce ba. Shi kuma Annabi Yusuf alaihi salam yana Misira, wanda Misira kuma ita kuma birni ce. To ya za mu haɗa wannan maganar da kuma abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da cewa duka annabawa da Allah Maɗaukakin sarki yake aikowa babu wani annabi wanda yake daga ƙauye, duka annabawa 'yan birni ne. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Hasbu. Allah ya ce haƙiƙa ba mu taɓa aiko wani kafin ka ba a cikin manzannin da muka aiko illa rijalan, dukansu sai sun zama mazaje. Saboda haka babu wata mace annabiya da Allah ya aiko bi nassil Qur'an. Kuma wannan shine abin da jamharatu a'immatul muslimin suka tafi khilafan Ibn Hazm da kuma wasu aqwal shadda da aka rawaito daga cikin wasu manya-manyan malamai. Kuma min ahalin qura, duka annabawan dukansu daga birane suke. Wa ala zalika, me bambanci tsakanin albadu, albadiyatu da alqarya? Idan aka ce albadu, ismu jam'in ne wanda yake a ismu jinsin ne wanda mufradinsa shine albadi asali, jam'insa kuma su ne albadu. To amma galibi sai a ce ahlu badu, kuma yanzu ma bil lugar darija an ce maka badu din ana nufin kai ba ka daga ƙauye kake ba, ƙauye ma shike. To abin da yasa ake cewa alquran na'iya ake ce musu badu ko ake ce mata badiya, li'annaha zahiratun tabdu yabdu ba'dhum li ba'd, kusan kowa ya san kowa. Settlement, gidajen da suke wajen ba su da yawa, ana iya gane juna. To galibin mutanen da suke rayuwa a can zaka ga habara, wayewa bata cika isa wurin da yawa ba, suna da nisa da hadara. Akwai wasu abubuwa guda biyar da ya kamata duk wani mai karatu ya fahimce su da bambancinsu. Akwai abin da ake cewa hadara, akwai abin da ake cewa madaniya, akwai abin da ake cewa taqaddum, akwai abin da ake cewa thaqafa, akwai kuma abin da ake cewa infitah. Wannan abubuwan guda biyar ana iya amfani da su interchangeably. Amma ta farkon su ita ce thaqafa. Thaqafa shine sanin dukkan abin da yake kewaye da kai na abubuwan da kake gani da kuma abubuwa na tarihi da kuma abubuwan da su ne suka haɗu suka yi ka.
Wannan ita ce thaqafa. Don haka kowace al'umma tana da thaqafarta. Yanzu mun ka zo nan, mu musulmai ne, muna da dukkan masaniya akan abin da ya shafi addini. Kuma mu Hausawa ne, muna da abin da ya kamata mu sani na tarihin Hausa. Misali, wanda yake ɗan Sokoto ya kamata a ce yana sane da hatta ma sunan garin nasa ma, daga ina aka samo shi, suwaye suka kafa garin, yaushe aka kafa shi, suwaye asalin manya-manya a garin, ya tarihin garin ya samo asali, ya al'adar garin take, ya bambancin Hausar garin da raguwar Hausa ta wasu garuruwan. Wannan duka sakafa ce ta mutane. Gazawa wajen saninta, mutum ya ƙi saninta, taƙaitawa ne, taƙasiri ne, ko bai kamata ba. Da gwargwadon tamakkuninka a cikin garinka, gwargwadon nisanka a cikin sakafarka. Kuma akan jingina ka zuwa jahilci idan baka san wani abu na sakafarka ba. Da haka saƙafa muhayida, kowa da nasa. Saƙafar 'yan Kano tana iya samun bambanci da saƙafa ta 'yan Sokoto. Saƙafar arewacin Najeriya tana da bambanci tsakaninta da ta kudancin Najeriya. Saƙafar Najeriya tana da bambanci da ta Malaysia ko da ta Saudiya. Ita kuma hadara shine amfani da ilimi wajen samar da abubuwan da za su iya taimakawa rayuwa. Shine a thamarat an-nitaj al-ilm at-technology, domin a iya fin ƙarfin ɗabi'a, nature, a iya amfani da ƙarfin da ɗabi'a take da ita domin hidimta wa ɗan adam a matsayinsa na dabba, li khidmatul insan al-hayawan. Da haka hadara ce ta sa aka yi air condition, inda zafi za a kunna a ji sanyi, aka yi abin da zai ɗumama jiki. Da can mun sani in mutum yana jin biyan buƙata sai dai ya tafi can daji ko gona. Aka zo kuma ana yin masai a cikin gida a karmakumullah. To yanzu ma kuma kana zaune ma kawai ka tankwashe kafarka da jarida a hannunka, amma kana biyan buƙatar ka. Wannan duk hadara ce ta kawo, ko ba haka ba ne? Da za a fita yaƙi sai dai a tafi da takobi da makamai irin na gargajiya. Amma yanzu ko sai ya zama akwai missiles, akwai atomic bombs, akwai biological weapons ma da za a iya ma gamawa da mutane gaba ɗaya. Da idan za a yi lissafi sai an aje kuɗi a ita, yanzu kuma akwai injin da za a iya sa. Wannan duk hadara ce. To sai dai ita hadara tana hidimtawa rayuwar mutum ne ta zahiri, amma ba ta hidimtawa zuciyarsa da kuma makomarsa. To ita kuma gwargwadon dagewar shugabanni da kuma yawaitar ilimi, gwargwadon da ake iya samun hadara. An gane ko? To sannan kuma akwai abin da ake kira civilization. Shi kuma abin da ake kira madaniya. Shi kuma madaniya, abin da ake cewa madaniya shine birnanci. Shi kuma birnanci shine ka iya sarrafa mafiya yawan abubuwan da suke kewaye da kai. Wannan shine birnanci. Don haka yanzu mu da muke nan a Najeriya, wani ba zai taɓa yadda cewa yanzu an yi tsari a banɗaki a karmakumullah wanda mutum ya je gama biyan buƙatarsa akwai abin da zai iya masa tsarki ba, ɗahara. Ko ni ina yanzu ba zan amince ba, gaskiya ba zan yarda. Kaga ta wannan ɓangaren ni ɗan ƙauye ne a daidai nan. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan matasan malamai a Najeriya, ba na so faɗi sunansa, amini na ne sosai. Mun je da shi Sudan almajirci kawai shekara 20 baya. Sai ya ce shi Allah ba zai yarda yana da hankalinsa ya ɗau kayansa ya sa su a wani inji wai ya wanke masa ba. Shi a garinsa yana sa kaya injin zai yayyaga maka kaya. Mutum ya zo hucewa zai shiga ƙofa ya ga ƙofar ta buɗe, wani dawo ake da gudu. A nan wani ɗan garin ku na isko shi a Makka 2006. A'a, ba Sakkwace ne dai. Kwanansa 3 bai shiga ban ɗaki ba, an kawo shi nan, an kawo shi a medical admission. Aka zo dai Allah ya sa dai aka ceto shi. Sai wata mata a wurin sai take cewa cikin ma'aikatan, ta ce to kai baba yanzu ashe an gano tun da ya zo bai shiga ban ɗaki ba ne. Shi ne cewa an kawo su an aza su gidan da babu ban ɗaki. Shi ne ɗan uwansa ya ce wallahi akwai ban ɗaki, shiga ɗaya an baya. Sai ya ce kai to Allah wannan ban ɗaki ke wallahi shi in ba a kaɗa shi gidan da adda ban ɗaki na Muhammadiyya ba shi shiga. Wannan ɗaki na Muhammadiyya. Wata gane cewa akwai ban ɗakin Muhammadiyya.
Kaga wannan madaniya ce. Kuma mutum in ya gaza sanin wani abu wanda babu shi a garinsu, bayan bai laifi ba. Yau da a ce akwai abin, kuma duk inda ka kai ga ganin cewa ka waye, in ka je wani wajen sai maka wani abin da ba gane shi. Yasa yau a ce ban san abu kaza ba, in dai dama ba dole ne in san shi ba, to akan me shi sai me kuma? To ban sani ba. Abinci yanzu in ka je aka baka shi, baka san yadda ake ci ba, ko ba haka bane? Labarin da suke bawa, mutum ne ya je Saudiya, an sha ruwa da azumi, an gayyace shi shan ruwa, sai aka za a zuba gahawa, aka mika, sai ya mika wannan kofin, sai aka dan tarfa masa kaɗan, sai ya zuba, sai ya zuba. Ya ci an bashi ne ya dan ɗauraye ya zuba, a zuba. Shi ya saba ana take masa ku kwanan sha da kunu, ga kosai ga ko a shi sunan an dan sha dan abu kaɗan ake taɓa. To kaga wannan birnanci ne, kowane gari akwai irin birnancinsu. Da haka ba laifi ba ne ba dan ni ban san yadda abun mutane kaza ke ba. Za ka waɗanda saboda ƙauyanci wai sun ga babbar rigar mu ta malum malin ta suke cewa wannan ai almubazzaranci ne, ka zo ka ɗinka kai ta asarar ya duka. Muka ce wallahi mu ba almubazzaranci ne, mu haka ne. Kuma sisi ta mamaki, ka sa babbar riga kuma ka sa alkyabba, wannan to ai kai almubazzaranci, baka jin zafi? To mu ma yanzu da muke ganin mutane suna sa necktie suna shaƙe wuyansu, sai mu ta mamaki. Ni ban taɓa iya in haƙun yadda in sa necktie ko wani abu. To amma zo da lura ta karanta law, a mun zo wani lokaci za mu shiga jaraba, aka ce sai mun saka. Ni tun da na saka kayan nake ta kallon kaina, ina jin wani iri a jikina saboda ban saba ba. Kaga wannan ba ɗabi'a ta bace, ba yanayi na bane, ba ka zargi na akan dan me yasa ban iya. To taqaddum kuma shine matsawa daga inda kake saboda samuwar birnanci ko samuwar habara. In fita kuma shine ka yi amfani da damar da kake da ita wajen iya naƙalto wani abu na wa'yansu mutane ka kawo shi wajen ka don ya amfanar da kai, shine infita. Kamar yadda hadisin Abu Ayyub al-Ansari yace manzo Allah sama ya ce mana kada mu kalli alƙibla in za mu biya bukata, kar kuma mu bata baya, sai dai mu kalli gabas ko mu kalli yamma. Abinda isa saboda ita Madina kudu da Makka take, Makka kuma kudu da Makka take, Makka kuma Makka kai kudu da Madina take, ita kuma Madina arewa da Makka take. Kaga sai dai kalli gabas ko yamma kenan. To yace da suka je Yaman sai suka tarar da su Yaman suna da ban ɗakin su ginanne, kuma dole yana bawa alƙibla baya. To ya za ka yi? Sai dai ka fasa shiga. Aka ce ya kuke? Ya ce kunna nan hani fa nastaghfirullah, sai mu dan dai karkace a haka, sai ko mu hada da istighfar. Kaga wayewa kenan, cikakken waye kenan. Sahaba ɗin sama suka tashi daga Madina suka tafi Habasha, ba a taɓa jin an kawo wani cewa ya yi wani abu wanda za a yi mar dariya ba. Gashi fatar su daban-daban, addinin su daban, yaran su daban, amma suka iya kwafin. Kuma da suka tashi ma suka zo da waɗansu abubuwa masu kyau irin na Habasha suke ba mu. Har manzo sama yakan zauna ce ku ba mu labarin abubuwan da kuka gani a Habasha, a ji ko akwai abin da za a iya gani a koya. Sai na Umar ya ce kai an riku kuma sa kwanan wata mana. Suka ce wa ma ariku? Ya ce wani abu ne da arna suke yi, sai ce abu kaza ya faru a rana kaza ga kaza ga watan kaza a shekara ta kaza. Shikenan aka yadda aka yi. Wannan ba in fita ba ne. To wasu suna ɗaukar cewa ƙauyanci, duk ɗan ƙauye to shine wanda ba wayayye ba, ba shi da buɗe ido, ba shi da saƙafa, kuma wannan kuskure ne. Balma mu yanzu ana ga wanda bai iya turanci ba shine ɗan ƙauye, ko wanda ba shi kuɗi shine ɗan ƙauye, kuma ba haka bane. Zama a ƙauye bai taɓa zama abin zargi ga ɗan adam. Hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya saka annabawa ya zama dukkansu a birni suke, saboda birni nan ce matattarar kowa, kuma a nan ne kowa yake da buƙatuwa zuwa wajen. Don haka ƙauye kuma takaitacciyar rayuwa ake yi, ba kowa ne yake da buƙatuwa zuwa ƙauye ba. To shi yasa a nan da Allah ya ce wa ja'a bikum minal badawi, Allah ya zo da ku daga ƙauye. Malamai suka ce a'a, idan aka yi muƙarana tsakanin Misra da inda Annabi Yaqub yake, to inda Annabi Yaqub yake badawu ne, Misra kuma hadar ce. Don haka wancan min ahalil qura tana nan. Wasu kuma suka ce a an yi amfani da kalmar ne a lugarta. Idan aka duba inda Annabi Yaqub yake, wuri ne da kowa zai iya sanin kowa.
Amma kuma a biladu Sham ɗin a nan ma binni ne. Su kuma a nan da aka ɗauko su sai aka zo da su inda yake sai ka iya rayuwa ma wani ma bai san da kai ba. Shine ma'anar waja'a bikum minal badawi. Shi yasa zaka iya ganin mutum ka gan shi ba ƙauye, amma wallahi ka kiyaye shi. Asma'i Abdulmalik bin Quraib ya taɓa zuwa walima, an gayyace shi, sai ya zo itarar da wani ba ƙauye ya dasa kwanon abinci a gaba yana ci har gemunsa ya jike da mai. Shi kuma da yake ɗan birni ne, ya ɗan taɓa wannan, ya taɓa wannan, shi kuma bai iya munafunci ba, shi ba ƙauye. Sai Asma'i dai ya ga kai wannan mutumin zai ba da mu, wallahi zai cuce mu. Sai ya ɗan taɓa shi, sai ce masa, wai zai ɗan yi masa izgili don ya gane cewa abin da ya ba daidai ba. Sai ke ce masa ka annaka aklatun fi ardi hashin ataha wabilun min ba'di rashi. Yace kai zai na ga ka min wani kama da kamar wani abinci ne a wata ƙasa haka da ruwa ya sauka a kai, aka yayyafi, sannan aka zo aka yi mamakon ruwa, don haka sai ta fito wani lange-lange haka. Yana rufe bakinsa ba kawai nan sai ce ka annaka ba'ratun fi ust kafshin mudallatun wa hadha al-kafshi yamshi. Sai ga bala'in duniya, yana rufe bakinsa bi nafsin rawi wa bi nafsil kafiya, kuma tasa tafi zafi. Yace kai kuma kai sai kai mun kama da wani kashin dabba a cikin duburar rago, mudallatin ga ta wani ɗan sunkuyo, kuma ga ragon yana tafiya za ta faɗo. Yadda ka ce min haka kai ma haka kake. Asma'i ya ce ta hambala, ya ce kai kana iya waƙa kuma? Ya ce kai fala aqulu shi'ru wa ana ummuhu wa abu. Ta ya za ka ce ba zan yi waƙa ba bayan ni ne uwar waƙa, ni ne uban waƙa? Ba ƙauye ne ba, amma kaga ya zo yadda ya wasa da ɗan birni. Sai ce to shikenan, tunda ka ce haka, kawo min baiti na waƙa wanda yake karewa da wawun, amma harafin bayan wawun ɗin kuma maftuh ne. Yana rufe bakinsa, yana rufe bakinsa ce qaumun bi najdin ahittuhum saqahumullahu minan naw. Asma'i ya ce to qaumun bi najdin, wasu mutane a garin Najdu, ahittuhum, na saba da su, saqahumullahu minan naw, Allah ya shayar da su daga nau. Sai ce wa ma nau? To nau ɗin me yake nufi? Sai ce nau tala'ala fi duja lailatin muzlimatin menene minal bau. Sai ce wa ba bau. Haka yayi ta yi, ya dinga kawo masa sai da ya ƙure shi, har sai da yake cewa menene, ya kawo ta kalma, sai ya ce masa ita ko me take nufi? Sai ya ce au adribuhu biswanatin menene taqulu fi ra'sihi qaw. Sai ya ce sai na ga to yanzu ina ji na ƙara tambayar sa zai buge mun kai, sai na ƙyale shi. To Allah waye waye tsakanin Asma'i da wannan ba ƙauye. Kaga ashe zaman ƙauye ba shine damuwar ba, me kake da shi. Kuma ka lura ka gani da yawa mutanen ƙauye za a gansu abin da yake gaban su shi yake gaban su, shi ya dame su. Kuma in sun zo ba sa ɓoye abin da yake cikin zuciyarsu. Shi yasa munafunci bai cika yawa a ƙauye ba. Duk da cewa a Madina an samu ƙauyawa munafukai waɗanda suke kusa da Madina. Manzo Allah sallama Allah ya gaya musu cewa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun. To wannan da shahadar Alqur'ani, amma duka ƙabilun an san su. An san ƙabilar kaza ce da ƙabilar kaza da ƙabilar kaza da ƙabilar kaza, duk an yi bayanin su. Shi yasa wani ba ƙauye da ya zo ya ji ana karatun Qur'ani ana cewa al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan, da ya gama ji ya ci jiyatsa saboda ya san shi ba a arabiyun ne. Can kuma sai za an ce wa min al-a'rabi man yu'minu bil yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin, sai ya ce madahana wallah. Yace haka manya suke, sai an zarge su a zo a yabe su. Kuma zaka zo ka tarar da a arabi ba ƙauye bai iya Qur'ani ba, amma an kai kuskure a Qur'ani zai tashe ka, saboda shi kuma Allah ya hore masa yaren Qur'ani. Don haka shi yasa da yawa sahabbai ma sun karu da ƙauyawa wajen fahimtar Qur'ani. Abdullahi dan Abba zai ce kullum an ce fatirar samawati, to ya dai gane ce amma ba na gano ma'anar fatira din, har sai da wata rana wasu ƙauyawa biyu rigima ta haɗa su a kan rijiya, suka zo Wannan yana cewa wallahi ana fatartuha, ana ansha'atuha, ni ne na farar da rijiyar ba shi ba ne. Sai ce sai na fahimci abin da ake nufi kenan. To kaga ashe wanda yake da ilimi ko yake da wayewar abu, ai dan ya gaza sanin wani abu da dama ba a garin sai yake ba, ai ba laifi ba ne. To wannan shine dan a fahimta waje abikum min albadawi, kuma ya zo min da ku daga ƙauye, min ba'di an nazaga shaytan baini wa baini ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul Hakim. To da rayuwar Annabi Yusuf ta zo ƙarshe shine ce rabbi qad ataitani min al-mulk, ya Ubangiji, ya Ubangiji na, qad ataitani min al-mulki, ka bani wani yanki na iko a rayuwar duniya. Wanda mulki ɗaya daga cikin abubuwa ne da idan Allah ya baka shi, duk da kasancewarsa responsibility ne, amma ni'ima ce, domin Allah ya koranta wa bani Isra'ila a kansa. Me Allah ya ce a cikin suratul Ma'ida? Wa qala Musa liqaumihi ya
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Allah ya ce kuma ka ambaci lokacin da Annabi Musa ya ce da mutanensa, ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya muku, iz ja'ala fikum anbiya, Allah ya sanya annaba a cikin ku, waja'alakum mulukan, kuma Allah ya sanya kuka zama sarakuna, shugabanni. Duk da an yi wa wannan fassarar cewa mulukan din kowa yana da, duk wanda ya taso a cikin su za ga yana da gida, in ya kai munzalin iyali yana da iyali, kuma yana da abin hawa, yana da mai masa hidima. Wanda ya haɗa wannan ko yana cikin minal muluk. Kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka haɗu, sai ɗaya daga cikinsu yake cewa alasna min fuqara'il muhajiri, bana ba kana ganin ba ma cikin talakawan muhajirun? Sai ta yayi alaka baitun, alaka manzilun, kana da wajen zama? Sai ce na'am, ina da shi. Yace alaka zaujun? Yace eh. Kana da mata? Yace ina da shi. Sai ce anta min al-aghniya. Sai ce alaka markabun, kana da kuma abin hawa? Yace eh. Sai ce anta min al-aghniya. Sai ce ai kai kana cikin masu kuɗi. Sai ce wali khadimun, ina ma da mai min hidima. Sai ce anta min al-muluk, kai kana cikin masarakuna. To a nan rabbi qad ataitani min al-mulki, ya Ubangiji haƙiƙa ka bani mulki, wani ɓangare na mulki, saboda duk abin da Allah ya baka to akwai wani abu da baka da shi, baka mallake shi ba. Shi yasa Annabi Sulaiman da aka bashi labarin wata mata tana da kaza tana da kaza, nan take sai ya ji ya kamata ma a ga wace ce ita. Saboda Annabi Sulaiman bai ma yi tunanin cewa akwai wata wacce take da sha'ani da sharafi, har ma kuma bai santa ba. Ya sa ce ayyukum ya atini bi arshiya, ba magana gado ne aka faɗa ba, to a zo min da gadon in gan shi qabla an ya'tini muslimi. To rabbi qad ataitani min al-mulki, ya Ubangiji na lallai ka bani irin abin da kake bawa bayinka na mulki, wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, kuma Allah ka sanar da ni daga fassarar mafarki. Fatiras samawati wal ard, Allah kai ne ka kirkiri halittar sammai kuma ka halicce su kuma kake gudanar da su ba tare da ka gani a wajen kowa ko ka nemi taimakon kowa. Anta waliyyi, kai ne masoyina wanda kuma nake ƙaunarsa kuma mai taimaka mini fi duniya, a duniya, domin ka fito da ni daga cikin ƙangi na kurkuku, kuma a lahira kai zaka bani kyakkyawan sakamako, shine wal akhirati. Tawaffani musliman, Allah ina roƙonka ka ɗauki rayuwata musliman, ina mai miƙa al'amarina zuwa gare ka, walhiqni bis salihina, kuma Allah ina roƙonka ka sadar da ni bis salihina, da nagartattun bayi. To wannan addu'a da Annabi Yusuf alaihi salam yayi, a al-Imam Ibn al-Qayyim Allah ya kansa da rama a cikin Al-Fawaid yake cewa jama'at hadhihi ad-da'watu, wannan addu'a ta haɗar da al-iqrar bit-tauhid, Ya ƙara tabbatar wa da Allah kaɗaitaka a wajen halitta da kuma wajen bauta, shi kaɗai za a bauta. Wal istislama lirrabb, ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wa izhara liftiqar ilai, yana ƙara nuna buƙatuwa zuwa ga Allah. Wal bara'ata min muwalati ghairihi, ya nuna ba ruwansa da nuna ƙauna da soyayya ga wani Allah. Wa kaunul wafat alal Islami ajallu ghayatil abd, sannan kuma ya nuna cewa a cikin wannan addu'ar duk abin da Allah ya maka ƙarshe dai ka cika da imani, ka mutu akan addinin musulunci shine ƙarshen gaya. Wa anna zalika biyadillah, ƙarshen cika da imani kuma sai Allah ya so yake baka iko da dama ka cika da imani. La biyadil abd, duk inda ka kai a matsayinka na bawa sai ka cika da imanin tukunna sannan kake da tabbas, amma kafin ka cika da imani wallahi baka da tabbas. Wannan shine abin da ya faɗa a cikin wannan alfawaid. To sanda Annabi Yusuf alaihi salam ne wannan addu'a, lokacin rayuwarsa ta zo ƙarshe, kuma masana tarihi suka ce daga nan bai daɗe ba Allah subhanahu wata'ala ya masa cikawa, kuma Allah subhanahu wata'ala Allah ya amsa masa, wanda Annabi Yusuf ya rasu kuma an binne shi a nan Misra. Duk da cewa daga baya lokacin Annabi Musa alaihi salam an haƙo shi, an tono kushewarsa, a kamar yadda ya tabbata a hadisi ingantacce, wanda wannan hadisi hadisin Abu Burda ɗan gidan Abu Musa al-Ash'ari, Imam al-Hakim ya rawace shi a cikin al-Mustadrak bi sanadin sahihul isnadi ala shart ash-shaykhain, yake cewa walam yukharrijahu. Kuma wannan hadisin Sheikhul Albani Allah ya ji kansa da rahama ya inganta shi a cikin silsilatul ahadith as-sahiha daga Abu Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari, daga Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana nazala bi a'rabiyyin fa akramahu. Wata ran tafiya ta kama shi sai ya sauka a wajen wani bakauye, sai wannan bakauyen ya karrama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji daɗi sai ya ce to ina so ka gaya min wata buƙata da kake da ita, ni kuma in roƙa maka. To sai wannan bakauye yake cewa ya Rasulullahi, naqatan bi rahliha, ina roƙon ina so a sama min taguwa da kuma kayan siddinta gaba ɗaya, sannan kuma ina so wa a'anuzan da wasu kuma awaki, wasu bisashe, ya halibuha ahali. Kaga ita wannan dinga larurori na ita, su kuma awakin nan mata na su dinga tatsan nono, abin da nake buƙata ke. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa to ka gaya min buƙatar ka kuma. Sai ya ƙara cewa su kenan da ya Rasulullah, taguwa a haɗa min da kayan siddinta da komai, sai kuma yan awaki da za a dinga tatsan nonon su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa oh wai mutum a ajasta an takuna misla ajuzi bani Isra'il, yanzu kai sai ka gaza ka zama kamar wata dattijuwa ta tsohuwa ta bani Isra'il. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, wace tsohuwa ce kuma a cikin bani Isra'il? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Musa arada an yasira bi bani Isra'il, Annabi Musa ya shirya tsaf zai bi umarnin Allah wajen kwasan bani Isra'ila su fita daga Misra. To suna cikin tafiya sun bar lokacin Allah ya halakar da Fir'auna, su kuma suna hanya za su tafi al-ardal muqaddasa, fa adalla an at-tariq ko fa udilla an at-tariq, sai Annabi Musa ya bace bai samu hanya ba. Fa qala lahu ulama'u bani Isra'il, to sai manya-manyan masana, nahnu nuhaddithuka, za mu baka hadisi yanzu ka saurare mu, anna Yusufa akhadha alaina mawafiq Allah alla nakhruja min Misra hatta nanqula idamahu ma'ana, cewa Yusuf ya yi alkawari da kakanninmu akan cewa duk ranar da muka tashi za mu bar bani Isra'ila. Tunda kaga Annabi Yusuf zuwa Misra yayi ko, to duk lokacin da za mu fita da bani Isra'ila to lalle mu ɗauki ƙasusuwansa da suke binne mu tafi da su. To.
Qala wa ayyukum yadri aina qabru Yusuf? Sai Annabi Musa ya ce, to a cikin ku waye zai iya gaya mana inda kabarin Annabi Yusuf yake? Qalu, sai suka ce, ma nadri aina qabru Yusuf illa ajuzu bani Isra'ila. To wallahi mun san inda kabarin yake ba, amma akwai wata tsohuwa a cikin bani Isra'il, wataƙila sun gani rubuce ne a cikin littafi. To ita wannan tsohuwar ta san inda kabarin Annabi Yusuf ɗin yake. To sai fa ursila ilaiha ko fa arsala ilaiha fa qala dullini ala qabri Yusuf. Sai aka Annabi Musa ya tura aka zo da ita wannan tsohuwa, aka ce mata, to ke dattijuwa, muna son ki nuna mana inda kabarin Annabi Yusuf yake. Qala, sai ce, la wallahi la af'al, na rantse da Allah ba zan nuna muku ba, kuma na sani, hatta akuna ma'aka fil janna, sai dai in zaka mun alƙawari, zaka roƙa mun Allah in ka tashi shiga aljanna kafarka kafata. To shine manzo Allah sama yake cewa a ajasta an takuna misla ajuz bani Isra'il, da sai ka zama kaman ajuzu bani Isra'il. To wa kariha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa kariha Rasulullahi ma qalat. Sai Annabi Musa ya ga wannan yanzu kawai da daga nuna mana inda kabarin Annabi sai ta ce roki wannan babban abu haka, kamar dai ya ji bai ji daɗin abin da ta faɗa ba, kamar sakamakon yayi yawa, a ce a iya wannan kuma ki samu aljanna. Faƙila lahu, sai wa'annan malaman suka ce masa, a'atiha, wannan abu da ta roƙa ka bata, a'atiha hukmaha, fa ataha hukmaha, ya ce to shikenan. Fa atat buhaira, sai ta zo wani ɗan gebe haka, ruwa inda ruwa ya taru. Fa qala, sai ta ce, andibu hadal ma, ku tsana wannan ruwan, a kwashe shi, a eba ruwan. Aka eba ruwan. Falamma an dabuhu, falamma nadabuhu, da suka kwashe ruwan, qala, sai ta ce, ahfiru hahuna, ku haƙa wannan wajen. Falamma hafaru, suna haƙawa, fa idza izamu Yusuf, sai ga ƙasusuwan Annabi Yusuf alaihi salam. Falamma aqalluha min al-ardi, wato da suka ɗago suka fito da su daga ƙasa, fa idza tariqu mithla dawi shamsi, sai ga hanyar an ganta fetal kamar yadda ka san hasken rana. Shikenan sai Annabi Musa da shi da mutanen Bani Isra'ila sai suka gane hanya, sai suka fito. Kenan lalle a nan Misra aka binne Annabi Yusuf, sai dai ba lalle ya zama daidai inda su Annabi Musa suke ba, tunda kaga da alama sai da suka fara fitowa za su fita daga Misra, sannan aka ga inda kabarin Annabi Yusuf yake. To jama'a, duk da cewa ya wannan abu ya ɗan ɗauke Muhammad ɗan ƙara lokaci kaɗan, amma akwai matsala ta ƙarshe a wannan aya wadda insha Allah kamar yadda na faɗa muku za mu karkare ta akan abin da ya shafi masail na mafarki, wanda yawanci malaman tafsiri suna kawo ta a farko-farkon suratu Yusuf ɗin, amma saboda yanayin lokaci muka ce mu bari sai mun kai ƙarshe a gobe sai mu wannan bayani akan mafarki da kuma fassarar mafarki, sai kuma mu ƙarasa surar insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wannan muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. A yau 13 ga watan Ramadan, a wannan tafsiri na dare ana ƙara sanar da al'umma cewa Alhaji Ibrahim Kamaru Gada ya ba da taimakon naira 20,000 ga kwamitin marayu. Hajiya Dr. Fatima Bala ta ba da gudunmawar yadi 15 a tufatar da marayu uku. Abdullahi Tanimu Yusuf ya ba da sadakar naira 5,000 ga kwamitin marayu. Khadija Tanimu Yusuf ta ba da sadakar naira 5,000. Wannan family suna buƙatar addu'a Allah ya hore musu haddar Alƙur'ani. Amin. Sai kuma Malam Musa Muhammad Dabagin Ardo ya ba da sadakar naira 5,000. Sai kuma wasu bayan Allah da ba su faɗi sunansa ba ta hanyar Hajiya Dr. Fatima Bala sun ba da sadakar naira 10,000. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya biya musu buƙatunsu gaba ɗaya ya kuma saka musu da alkhairi. Na manta tun a farko mai acknowledging baƙin da muke da su. Akwai ɗaya daga cikin yayanmu, kamar yadda na faɗa a wancan karan, Fadilatu Sheikh Dr. Tukur Bodinga, Allah ya ƙara masa lafiya, yana cikin yayyena a jami'ar Islamiyya, wanda sai da suka je suka gama sha, mu kuma daga baya muka biyo bayan su.
Ya bakunce mu a wannan karatu. Muna fatan Allah ya saka mai da alkhairi kuma Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu. Allah muna roƙonka ka tausaya mana. Allah muna roƙonka ka sanya ikhlasi a cikin zukatanmu. Allah muna roƙonka ka aiwatar da gaɓoɓinmu wajen yi maka biyayya da yi wa manzanka biyayya. Allah ka gudanar da gaskiya akan harasanmu. Allah muna roƙonka ka soyar da imani a cikin zukatanmu. Allah ka shigar da imani a cikin zukatanmu, ka soyar da zukatanmu imani. Allah ka sanya mana tsanar kafirci da kuma dukkan ayyuka na rashin yi maka da'a. Allah muna roƙonka ka suturta mu, ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka suturta mu, ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka suturta mu, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye iyalanmu. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da iyalanmu. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da iyalanmu. Allah ka sanya mu zama shiryayyu masu shiryarwa. Allah ka sanya mu zama shiryayyu masu shiryarwa. ‘Ya'yanmu mata da suke neman mazajen aure, sawa'un ‘yan mata ne ko zawarawa, Allah ka ba su mazaje nagari. Allah ka ba su mazaje nagari. Allah ka ba su mazaje nagari. Samarinmu Allah ka ba su nutsuwa da shiriya. Marasa abin yi Allah ka ba su abin yi. Masu yi Allah ka ba su, Allah ka sanya albarka a cikin abin da suke yi. Allah halin da muke ciki na taɓarɓarewar tsaro Allah ka gyara mana. Allah ka gyara mana. Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli. Ubangiji Allah ya gyara mana shugabanninmu, ya sanya imani a cikin zukatansu, ya ba su ikon jagorantar mu a yanayin da Allah yake so kuma yarda da shi. Allah ka hana su zalunci, azzaluman cikin su kuma Allah ka kwatan mana haƙƙinmu kuma kai mana maganin su. Allah muna roƙonka ka raba mu da jarrabawa ta bashi. Allah ka raba mu da jarrabawa ta talauci. Allah ka raba mu da jarrabawa ta mugunyar kaddara. Allah ka raba mu da jarrabawa ta haya. Allah ka raba mu da jarrabawa ta bakin ciki. Allah ka raba mu da miyagun cututtuka. Allah ka raba mu da hassada. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.